Masu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku bisa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu da duk lokaci wanda muka shirya kuma za mu gabatar muku da shi. A jiya ne da dare wato shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu ya yi wato taron, ya yi jawabi zuwa ga 'yan ƙasa domin wato a yi ƙoƙari a killace ma wannan wato cuta wadda ake kira coronavirus, ko kuma a ce mura mai raɗaɗi. Albarkacin wannan wato jawabi nashi aka ɗauki wato dokoki, aka ɗauki wato matakai kwakwara guda 10 wanda za su wato kawo a killace wato ƙasar Nijar domin kar ta shiga samu wannan wato cuta. Sabili da haka hada wato liƙe wato makarantu. Ko kaka malaman makarantar suke gani wannan liƙe makarantun na wani lokaci, wani irin alheri zai kawo kuma wani irin wata illa gare shi zuwa ga yaran? Amsa ga bakin wasu malaman makarantar.
Wanga kuduri da shugaban ƙasa ɗauka jiya ba wai goyon baya ba ma za a ce, tunda mun ma yi kira ga gwamnati a sanarwar da muka wallafa da ran 16 ga watan da 16 ta gabata. Mun kira gwamnati da ya ɗauki matakai da suka dace saboda kare 'yan ƙasa da waga annoba da bata da magani. Saboda annobar da bata da magani a kuma ƙasar da bata da kuɗaɗe, bata da hanyoyi na inda za ta iya kare kanta, na halin kariyar da ce ya kamata a ce an tsaurara. To matakan na tsaro na kariya sai muka ga an ɗauke su a wani mataki-mataki, an fara da 18, 19, 20. Kuma alhali ko ya kamata in za a ɗauki matakan ma a ce maka gaba ɗaya ma aka ɗauke su, musamman abin da ya shahi yara. Yaran nan an ce sai 20 ga wata, kuma wannan doka za ta fara tun 18 ga wannan watan. Kenan yau a ƙarfe 12 na dare za ta fara. Mun so a ce ta fara da ɓangaren yara, tunda su ya kamata a ce an fara karewa sannan an ga manya. Ko da yake in cuta ta zo bata san yaro bata san babba ba. Kenan matakan da muke so gwamnati ya tsaurara, yanda ya kira tarurrukan nan na wanda suka wuce mutum 50 ka a yi su, to a kiyaye, mutane su kiyaye. Cutar da aka ce ba ta da magani, gaskiya dole sai mun tashi tsaye, tunda cututtukan da suke maganin ma kaka kare da sunan Nijar, ballantana wanda ba su da magani. To kiraye-kirayen da ya kamata a diddiba inda tarukan nan za su iya faruwa, kamar kasuwanni, kamar wani bi ma tashoshinmu na tahiyawa nan, tashoshi ma mutane da dama ne suke taruwa. Amma ina ga kamar wannan sashen ba a san shi ba. Nan ma mutane da dama ne. In ka ɗauki yanzu kamar misali su wani kamfani na transport ɗin nan, in ana kira da asuban nan za ga mutanen sun kai dubunnai ma ana ta kira. To nan ma ya kamata mutane duk su kiyaye, in za a yi bulaguron ma a san ta wata hanya ya kamata a yi shi.
Vraiment wannan abin da président ya yi abu mai kyau ne, tunda wanda yake l'école yake inda mutane suke taro. To ba a fata in wani bala'i ya zo, vraiment ba a fata wannan. In an ce mutane su zamna, ba don bai a so l'école ne yake mutane su zamna. Non, non, non. Don vraiment tsaro ne. Don tsaro ne an ka ce mutane su zamna a gani. Kuma kun ji ƙarshen shi yake kowa ya ma ƙasa addu'a. Donc in mutane suna gida, ya kamata mu yi addu'a, mu yi yaran mu addu'a.
Haka, wato kowa ya san a wani lokaci ana ci gaba da rubuta sunan mutane a bisa kan girgam na wato zamani, wanda zai ba da damar wato samun takarda wadda za ta ba mutum damar 'yancin yin zaɓe da kuma gudanar da zaɓe a shekara ta 2021. A yanzu mutane sukan a tambaya ayar tambayar da kowa ke ma kanshi, yaya ne za a yi gudanar da wannan zaɓe wato a cikin wannan rashin kwanciyar hankali da take ta ɓarke da ta tunno kai a nan wato arewacin ƙasar mu, kama daga yankin Tilaberi har wajen wato yankin Tawa? Ko kaka 'yan siyasa suke gani yadda za a gudanar da wannan zaɓe a cikin wannan wato rashin kwanciyar hankali? Amsa daga bakin wasu daga cikin 'yan siyasar.
Lalle jihohi da yawa a cikin ƙasa tamu suna cikin wannan insecurity, suna cikin tashin hankali. Mun gani an fara enrôlement wani wuri aka ba a samu aka ida ba. Kama in muka ɗauki misali jihar Tilaberi da Tawa, akwai wurare da yawa da mutane ba su samu aka yi enrôler su ba. To mu garantie kin da président ɗin CENI ya bamu ya nuna mana cewa da ana jiran vraiment abu ya samu, da dama ta samu, ya zamanto waɗannan zone kin an samu kwanciyar hankali, Da inda aka samu kwanciyar hankali, to za a koma a yi enrôlement waɗannan mutane. Kenan mutane suna iya garder espoir, suna iya kwantar da hankalinsu, da inda lokaci ya samu, insha Allah za a koma a yi enrôlement mutane. Kiran da muke yi shine muna son dai vraiment su yi garder espoir. In Allah ya sa, tunda muna nan mu muna cewa ko da yaushe gwamnati ya ba jami'an tsaron mu kayan aiki. Idan Allah ya sa muka samu galaba a wannan combat ɗin, kenan nan da lokaci kaɗan za a koma a yi enrôlement waɗannan mutanen. In kuma Allah bai yi abin ba kuma har tunda ba a sani ba yanda abin zai wakana. Ina gani akwai, kama a ce jiha, akwai misali da ake ba da akan waɗanda in aka samu wannan waɗannan jihohin masu dama, ya zama to ɗan wuri ƙalilan ne ba a samu aka yi enrôlement ba, to zai yiwu kuma a yi zaɓen.
Lalle dai kan a nan dai jihohi namu an jima ana cikin insécurité kamar yadda kowa ya sani. To muna fata dai wannan abu zai zo ƙarshen shi insha Allah, abu ne na lokaci. Kuma a yanzu kamar dai yadda ake nan ake ta yi, an dai shaida kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi, akwai zaɓe a ko'ina kamar yadda kowa yake gani, ana nan ana ta yin enrôlement abin katin zaɓe, ana kiran duk jihohi su je su yi wannan katin zaɓe. Kenan a yanzu dai duka dai jihohi da kuka sani, kowa iya faɗakar da mutanensu cewar zaɓe kamar yadda aka ajiye shi, ana shirye-shiryen shi. To kuma wannan abu na rashin zaman lafiya a ƙasashe cikin gida da waje, mu dai abin da za mu yi addu'a, to muna fata wannan abu da yake faruwa Allah ya kawo mana sauƙin shi. Kuma da duk wanda suke cikin wannan abu na rashin zaman lafiya, muna fata su zo su gamu, a zamna, a tattauna, a ga mafita, a samu zaman lafiya a ƙasar nan namu Nijar da kuma ƙetare.
Haka. Wato har yanzu dai, wato muna cikin maganar kokowa da wannan cuta mai tamra mai raɗaɗi, wato cewa da coronavirus, wanda ta addabi al'ummar duniya gabaki ɗaya, wadda ta gama duniyar kamar ruwan sama. Wato wani irin mataki ne ɗaya daga cikin matakan da wato shugaban ƙasa ya yi kira domin a yi shi ne a tsaftace muhalli, a tsaftace ko'ina, a tsaftace dukan abin da ya kamata, kuma kowa ya tsaftace jikin shi. Malaman makaranta wanda tun kan sukan kai lokacin da aka tsaida makarantu, ya ne za su yi tsaftace wato yara wanda suke zuwa makaranta a wannan lokaci? Ga amsar da suka ba da.
Biskan tsafta ma yau dai in an jima kadan za mu yi taro tsakaninmu nan cikin lakwal, mu ɗauko waɗansu matakin nan da na tsafta. Muna da dai wurin da yara suke wanke hannu, wannan déjà akwai shi cikin lakwal. In an fito da bayan gari, dole na mutum ya tafi wanke hannu. Donc yanzu kuma za mu kara wannan abu. Déjà akwai waɗannan abubuwan da anka ce a sa ga hannun mutum, ba a ce ba mu muna da su, mais yanzu za mu kara. Tunda duk wanda yake lakwal yake wurin tsafta. In lakwal babu tsafta, vraiment babu rayuwa.
Tsauran matakai da aka ɗauka na tsafta saboda mutane su kiyaye da wannan ciwo, tun da har yanzu bai shigo Nijar ba. To mu wajen mu, ƙungiyar FUSEN, tun da muka yi déclaration shekaran jiya, mun yi kira ga gwamnati da ɗauki tsatsauran matakai saboda kar wannan ciwo ya shigo Nijar, tun da har yanzu ba a same shi ba. Kenan mu matakan da aka ɗauka sai dai mu ce ba muna goyon bayan su. Wanda akwai cikin lakwaloli. To dama lakwalolin wasu wuri akwai, yanzu ku ɗauki lakwaloli ƙanana na ƙanƙan na yara ake ma jardin d'enfants. Su can dama matakan tsafta suna cikin rayuwar ƙananan yara ne kullum. Suna da abubuwa na wanke hannuwa da aka ce ma dispositif na lavage des mains, wanda kullum yara idan suka ƙare wargi kan shiga cikin aji sai an tsaya an wanke hannuwa da ruwa da sabini. Kenan muna fata wannan matakan kuma a tsaurara su, a ɗauke su a kai su har zuwa manyan makarantoci na primaire, har zuwa CEG ma, a waye ma yara kai cewa duk inda suka ƙare wasa ko suka shiga makewa suka hito, ya kamata kafin su shiga su wanke hannuwa Da ruwa da sabini. Kuma duk in an ka ci abinci, kuma abincin da ake kawo cikin lakwal shi ma ya kamata a tsaurara bincike bisa kan abincin da ake kawo, ya ne ake bincika shi. Akwai dama hukuma mai kula da wannan tsaftar ta abincin lakwal, su ma a ba su kayan aiki su yi aikin su da kyau.
Shikenan, nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin malaman da suka matar muku da shi, ni da na rubuto na kuma karanto, abokan aikina da suka ba kama mini muka gudanar da wannan shiri, da kuma wanda suka tattaro labaran da rahotannin nasu, ga bakin mu da muke ce muku huta lafiya, sai gobe in Allah mai kowa mai komai ya yarda. A huta lafiya, sai anjima.